Jikina nika bawa ana bani kuɗi.
Tun yaushe kin ka fara?
Tun ina shekara 13.
Za ki je hotel ta kai nawa?
Babu hotel ɗin da ban sani ba.
Duk kuma in kin ka je hotel ɗin maza kika ba kanki?
Mm.
To da sunan jin daɗi kike yi ko kuma da sunan?
Ba don jin daɗi ba, don in ciyar da ƙannena.
Duk kin ka ba, yanzu ga ki da ƙananan shekaru, wani irin nau'in maza ne kika mu'amala da su?
Kowane kalan namiji na samu, in dai kuɗi zai bani.
Ko shekara ta nawa?
Mm.
Kamar duk mutum zai kusance ki, nawa ya ka baki?
Wani zai iya ba da 500,000, wani zai iya ba da 2,000, wani zai 3,000, 500,000.
Wani zai iya baki nawa?
Wani zai iya ba da 2,000, wani zai iya ba da 3,000, wani zai iya ba da huɗu zuwa biyar.
Yanzu duk wanda zai kusance ki, akwai wanda ma ya ba da 1,500 ki bashi kanki?
Akwai su.
Kuma ba a taɓa baki sama ga 5,000 ba?
Mm.
To baki akwai iyayenki sun san kina yi?
Ba su sani ba, amma wani lokaci sun taɓa sani, an taɓa gaya musu.
To ya sun ka ce?
Addu'a sun kame sun ka ce Allah ya shirya. Wani lokaci.
Na maƙotanmu ina musu aikin abinci.
Surhawa haka ko?
Eh, da surhawa kuma ana ban 3,000 ga wata. To daga baya sai su ma dai babu abin. To sai an ka ba aikin.
To ya kin ka ji ranar farko da kin kasancewa yarki tana biyan maza?
Wallahi ban ji daɗi ga rayuwa ta ranar ma sai da an ka taimaka man da mutane saboda haɗuwa ma na yi.
To alhaƙiƙanin gaskiya babu wata sana'a wadda nika yi in banda zuwa makabarta. In Allah ya samu an yi wafati, muna gyaran makabarta kuma muna tonon kaburbura, muna rufe kaburbura waɗanda na faɗa. To shine aikina, amma ga halin yanzu nan nake ɗan samo abin da muke ci da ni da yara.
To kullum ko ina aka samu?
A gaskiya ba kullum ba, don akwai lokacin da za mu je ko kari ba ban yi ba, kuma in dawo haka na yadda na tafi. To ni yanzu dai ina nan ina ta roƙon Allah ya bani aiki ko da na share-share ne, in dai samu dai in ga na tsare lalurar su, shine fata na a lamarin da nake ciki.
Kenan ka ta neman ayyuka da dama ne baka samu?
Gaskiya na nemi ayyuka da dama ba na samu. Shi yasa Allah ya sa na ce can na jajirce ta makabarta, ina ta iya kai ina Allah aiki, in na samu in zo mu ci, in ban samu ba in dawo mu dangana ga Allah. Akwai lokacin da muka kwana mu yini babu wanda ya ci komai a gidan nan.
A masu kallon mu, haƙiƙa labarin waɗannan iyalai labari ne mai matuƙar ban tausayi da kuma tashin hankali, wanda ya kamata a ce al'ummarmu a shigo domin taimakon waɗannan iyali. Waɗannan iyali dai wata ce daga cikin maƙotansu ta ga halin da 'yarsu take ciki, ta kira mu ta sanar da mu kai tsaye domin a ga an taimaki wannan yarinya domin ceton rayuwarta da kuma su ƙannenta da ke tasowa. Wannan bawan Allah dai yanzu kusan in ce shekaru ke da dama bai da sana'a yi, wanda yanzu a duniyar ga halin da ake ciki ko aikin ƙarfi ka je sai ka san wane ko an san ka za ka samu. Wanda haka ya sa dole ya kwashe ina shi ina shi ya koma maƙabarta, sai idan wani ya yi wafati su gina kabari ko kuma su yi gyaran maƙabarta ko dai su gina kabarin domin a ɗan samu wani abu a bashi ya kawo gida. To wannan dai za mu ce ba sana'a ba ce, domin ba kasafai kullum ma za a hito a samu wani abu kamar dai za ku ji a cikin hirar da mun kai da shi ya. Wanda kuma Allah ba shi albarkar ɗaya, wanda ɗiyansa kusan takwas yanzu rayayyu. Ba ci, ba sha, ba makaranta ta Arabiya ba ta boko. Kasancewar a da ya sa su makarantar Arabiya, sanadiyyar kuɗin narba ya sa an ka koro su daga makarantar. Wanda har an waye gari babbar ɗiya ta yi 'yar kimanin shekara 19.
Ta koma babu abun da take sai fasikanci domin ta samo abincin da ta ci tare da baiwa ƙannenta a kullum suke kuka na yunwa. Wanda ta fara wannan aika-aikar ne kusan a tun tana shekara 13. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda dukkansu ko su ƙannenta ba su san inda take zuwa tana samun kuɗi ba. Sai dai su ganta da kuma su iyayen sun yi iyayensu musamman da farko ba su gane inda take zuwa ba har ya kai ga cewa ta bayyana, wanda abun mamaki yarinya 'yar ƙarama irin wannan. A ce duk girman namiji, kamar yadda ta faɗa da bakinta, takan iya kwanciya da shiya. Kuma duk otal-otal da ke cikin garin Gusau babu otal ɗin da bata kwana da namiji ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu shi ya tayar mana da hankali matuƙa gaya. Duk da cewa ba mu bidiyo wanda kai tsaye shahi irin waɗannan al'amuran kai tsaye, amma in mun ka diba akwai buƙata a yi ceci wannan yarinya, a ceci ƙannenta, domin kusan da wahala su taso ba su tashi irin wannan rayuwar ba. Tunda ba makaranta Arabiya, ba boko, babu abinci, kuma babu dai wata makoma ta gari. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da muka ɗora muku kukan shigo ku taimake su. To waɗannan iyali na ɗaya daga cikinsu. Babban abin da suke so shine su samu wani abu da za su yi wani jari wanda zai ɗauke su, za su yi wani jari wanda za su rinƙa samun abincin da sun ka ci. Da mahaifiyarta tana sana'a ce ta hanyar ta je maƙwabta ta yi masu abinci su biya ta duk wata naira 3,000. To amma an ka wayi gari su kansu suna ta kansu, dole ta zauna sai dai ta ɗan samu surfafa ko shi an kawo ta samu ta yi ta talga ruwan ƙasarin ta wa 'ya'yanta, wanda yanzu shi ma ba kowa ke kawowa ba saboda yanayin da ake ciki.
Haka zalika
Shi ma mahaifin waɗannan yara duk wani lungu da saƙo na neman aiki ko da na shara ne, kamar yadda ya faɗa mana bakinsa, ya yi nema ya samu amma bai samu ba. Mu taimaka ta hanyar sama ma wannan bawan Allah wani aiki wanda zai dogara da kai ne ko kuma wani kasuwanci wanda zai rinƙa yi, domin kowane kasuwanci dole sai da jari. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da muka ɗora muku suna cikin wani yanayi. To waɗannan bayan Allah suna kukan taimake su. To waɗannan iyalai suna ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane waɗanda sun ka cancanci mu taimake su. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaki waɗannan bayan Allah kai tsaye, yakan iya zuwa ofishinmu da ke nan a daura da gidan Mamme Goro a bypass cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Zai ga signboard an rubuta mai Mai Biredi TV saman bene, nan ofishinmu yake, domin a sada shi da waɗannan iyalai domin ya taimake su. Kasancewar ba za mu so kai tsaye mu bayyana a inda gidansu yake ba, domin game da mun kai wannan bidiyo ba wanda zai iya gane ko wace ce wannan baiwar Allah, domin ya ga waɗannan iyalai, ya ga wannan mahaifi nasu, ya taimake su da kalar taimakon da yake da shi ya musamman na wani kasuwanci ko kuma wani wuri inda zai iya ɗora shi ya ci abinci. Haka zalika ga wanda ke da hali ko da na naira ce, ta yadda za a haɗa a mai da waɗannan 'ya'ya nasu makarantar Arabiya da ta boko, da ɗan abun da za a ɗan yi jari wanda mahaifiyar za ta riƙe 'ya'yanta, ita ma 'yar ta zamanto ta zama cikin kasuwancin suna ci gaba da samun abin da sun ka ci sun ka sha, ta bi wannan baƙar ɗabi'ar da dolen dole ta sa ta cikinta kamar za ku ja da bakinta. Zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin Stanbic IBTC, mai lambobi kamar haka: 006241320. Bankin Stanbic IBTC ne, Mai Biredi Charity Foundation. Allah shi ba mu ikon shigowa domin taimaka ma waɗannan bayan Allah da.
Da ke cikin wannan yanayi, ko kuma domin ƙarin bayani a kira lambar wayar mu kamar haka: 08069807496. Allah shi ba mu ikon taimakawa domin ceto wannan yarinya da ƙannanta da ma a iyalinsu baki ɗaya. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da ita akan yadda an kai ta shiga cikin wannan masiha da mahaifiyarta da kuma shi mahaifinta akan rayuwa ta. Allah shi ba mu ikon taimaka musu. Me a cikakken sunanki?
Sunana Aisha Sani.
Shekarun ki nawa?
Shekaruna 19.
Ke a asalin ina ce, wace unguwa?
Tsunami.
To gashi an sanar da mu halin da, ko in ce an sanar da mu halin da kike ciki. Ƙanni nawa gare ki?
Ƙannena bakwai.
Ƙannen ki bakwai. Ke a babba ko ke a kusa ga babba dai?
Ni a kusa da babba.
Me a sana'ar mahaifinki?
Gina kabari.
Gina kabari akan duk lokacin da ya rasu sai a ce su ko ku zo, ya zo a gina kabari a bashi a wanga.
Mm.
To an ce kin akwai wata 'yar uwarku ta kusa-kusa wadda ta ga halin da kuke ciki kuma tana so a taimake ku amma ba ta da hali. Ta sanar da muwa cewa mu zo mu bincika me a gaskiyar abun akan cewa a hanyoyin da kike bi kina samun kuɗi. Wacce hanya kike bi kina samun kuɗi?
Jikina nika bawa ana bani kuɗi.
Tun yaushe kin ka fara?
Tun ina shekara 13.
Ya kin ka fara?
Daga wani saurayi. Saurayina ne. Ya ce yana sona, cikin shiyanmu yake. Mun fara soyayya da shi. Yana bani kuɗi ya ce ga su in je in ci abinci da ni da ƙannena. Daga ƙarshe wata rana sai ya ce ga abin da ya kaso, yana so ya amfani da ni. Sai na ce mashi a'a, ban amince ba. Wata rana kawai sai ya ce min tunda har yana bani komi in ci, me yasa ni zai tambaye ni in kasa bashi abin da ya kaso. Sai na amince. Daga ƙarshe kuma ya tashi, sun tashi shi.
To shi saurayin naki tun daga ranar farko da kin ka bashi kanki, bari kin kai ko kuma ci gaba kin kai?
Ban bari ba, ci gaba ne.
To a lokacin a shekarar ki 13, shin a ya kin ka ji a lokacin?
Na ji ba daɗi.
To bayan ya bar unguwar, tun dama duk za ku yi ne yakan ba ku wani abu, yakan ba ki wani abu ne ke kawo ko kuma ya?
A'a, in dai na tambaye shi ko me nika so yana bani.
To dai fa unguwar sai kin ka ci gaba da kun ka ci gaba da rayuwa.
Sai na haɗu da abokanai sun ka fara gwada min yadda zan yi in dinga samun kuɗi.
Ya sun ka nuna maki hanyar?
Nuna min sun kai akwai inda za mu je mu samu kuɗi.
Kamar ina da ina?
Sai mun ka je hotel mun ka je.
Yanzu ke kin taɓa zuwa hotel?
Na je ba so guda ba.
To kikan kwana ne can ne ko kuma dai da rana kika zuwa kuyi abin da za ku yi ku dawo?
Da rana naka zuwa.
In kuka je hotel me kuka yi?
Wurin maza muka zuwa.
Kamar kin taɓa zuwa hotel ko da ƙwara biyu ne a nan garin?
Na je.
A nan cikin za ki je hotel ta kai nawa?
Babu hotel ɗin da ban sani ba.
Duk kuma in kin ka je hotel ɗin maza kika ba kanki?
Mm.
To da sunan jin daɗi kike yi ko kuma da sunan?
Ba don jin daɗi ba, don in ciyar da ƙannena.
Duk kin ka ba yanzu ga ki da ƙananan shekaru.
Wani irin nau'in maza ne kika mu'amala da su?
Kowane kalan namiji na samu, in dai kuɗi zai bani.
Ko shekara ta nawa?
Mm.
Kamar duk mutum zai kusance ki, nawa ya baki?
Wani zai iya ba da 500,000, wani zai iya ba da 2,000, wani zai iya 3,000, 500.
Wani zai iya baki nawa?
Wani zai iya ba da 2,000, wani zai iya ba da 3,000, wani zai iya ba da huɗu zuwa biyar.
Yanzu duk wanda zai kusance ki, akwai wanda ma ya kawai da 1,500 ki bashi kanki?
Akwai su.
Ko ba a taɓa baki sama ga 5,000 ba?
Mm.
To me yasa kika ba da kanki akan 1,500?
Saboda bani buƙatar in ga ƙannena suna jin yunwa.
Kenan kikan ji zahi duk kin gan su, duk kin hagan su cikin yanayin da suke ciki?
Ina jin zahi sosai.
To yanzu halin da kike ciki, kina jin daɗin yanayin?
A'a.
Me kika ji a rayuwarki?
Ina yin da na sani cikin rayuwata.
Da na sani kamar yaya?
Amma kuma babu yadda zan yi. Haka kawai zan iya yi in ceci 'yan uwana.
To ba ke akwai iyayenki sun san kina yi?
Ba su sani ba, amma wani lokaci sun taɓa sani, an taɓa gaya musu.
To ya sun ka ce?
Addu'a sun kamin, sun ka ce Allah ya shirya. Wani lokaci tun suna min faɗa sun riga sun bari.
To sun bari na suna jin daɗin kina yi ne ko kuma yaya?
A'a, ba su jin daɗi.
To me yasa sun kawo maki faɗan?
Saboda na kasa bari.
Shi babanki kin ga wacce sana'a ya kai?
Gina kabari.
Mahaifiyarki wacce sana'a take ita?
Ba ta sana'a komi, surhe ta kai.
Surhi take, sai ta surhi kusan abincin da kuka ci.
Mm.
To yanzu kamar me za a iya maki wanda zai sa ki bar wannan abun da kika yi?
A taimaka min sabida Allah, a bani sana'ar da zani.
Yanzu in kin ka samu sana'ar da za ki yi, ƙannenki sun hakuma makaranta, kenan za ki bar wannan abu?
Insha Allah. Ban jin daɗin abin da nika aikatawa.
Me a babban tsoronki da tashin hankalinki?
Babban tashin hankali na saboda ban so ƙannena su tashi su ga abin da nika su yi.
Sunana Sha'awanatu.
Shekarunki nawa?
45.
Ya kuke da wannan yarinya?
Ɗiyata ce.
Ya kin ka ji lokacin da kun ka tabbatar da cewa tana abun da ta kai?
Ban ji daɗi ba ga rayuwata.
Me ta ce muku ya ja ta zuwa ga halin da take ciki?
Saboda ba mu da abin yi.
Ke wacce sana'a kika yi?
To yanzu dai ba ni sana'a komi.
To wani aiki kika yi?
Ba ni aikin komi.
Da wani sana'a kika yi?
Da dai na maƙotanmu ina musu aikin abinci.
Surhawa haka ko?
Eh, da surhawa kuma ana ban 3,000 ga wata. To daga baya sai su ma dai babu abin. To sai an ka ba aikin.
To ya kin ka ji ranar farko da kin kasancewa yarki tana biyan maza?
Wallahi ban ji daɗi ga rayuwa ta ranar ma sai da an ka taimaka man da mutane saboda haɗuwa ma na yi.
Kowane ƙoƙari kun kai na tabbatar da cewa ƙila ta abun da take yi ba ta yi cika ba da yi ne ba?
A ƙoƙari muna nan muna iya wa yamma dai mu ga mun kare masu abin ga, tun da dai kin ga duk uwa dai ba ta son ɗanta ya abin da bai dace ba.
Shi mahaifinku wa mahaifinta sana'ar me ya kai?
Ba ya sana'a komi.
Aikin me ya kai to?
Bai aikin komi, in dai iyaka da gaya maka yana zuwa makabartar na iyaka wurin zuwa ne kenan.
Malam Muhammadu Sani.
A shekarun ka nawa?
Shekara ta 51.
Kai ɗan asalin ina ne?
Asali na unguwarmu Tsunami.
A me a sana'a ka?
To alhaƙiƙanin gaskiya babu wata sana'a wadda nika yi in banda zuwa makabarta. In Allah ya samu an yi wafati, muna gyaran makabarta kuma muna tonon kaburbura, muna rufe kaburbura waɗanda na faɗa. To shine aikina, amma ga halin yanzu Nan nake ɗan samo abin da muke ci da ni da yara.
To kullum ko ana hita aka samu?
A gaskiya ba kullum ba, don akwai lokacin da za mu je ko kari ba ban yi ba, kuma in dawo haka nan yadda na tafi.
A radda ka ji ɗiyarka ta faɗa halin da ta faɗa, ya ka jiya?
A gaskiya na yi baƙin ciki.
Ya haka ji yanzu?
Yanzu gaskiya to ina ji dai haka nan haka nan, amma ba cikin daɗin rai ba.
To, a wani ƙoƙari kake yi ganin cewa ka tseratar da ita da kuma ƙannenta yanzu?
To, ni yanzu dai ina nan ina ta roƙon Allah ya bani aiki ko da na share-share ne, in dai samu dai in ga na tsare lalurar su, shine fata na a lamarin da nake ciki.
Kenan ka ta neman ayyuka da dama ne ba ka samu?
Gaskiya na nemi ayyuka da dama ba na samu. Shi yasa Allah ya sa na ce can na jajirce ta makabarta, ina ta iya kai ina Allah aiki. In na samu in zo mu ci, in ban samu ba in dawo mu dangana ga Allah. Akwai lokacin da muka kwana mu yini babu wanda ya ci komai a gidan nan.
Idan a ina gidan
Gidan wannan gidan.
A no, ba shi a target ɗin ba. Ina ganin shi kenan. Shi kenan, shi kenan. To a shi kenan. Ya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.